Masu sauraro, kamar yadda kuke kallon wa'innan dubbannin al'umma yayin da aka ƙona wani wanda ya kira da suna Halliru, wanda wani bijilanti ne da ya ɓatanci ga fiyan halitta Annabi Muhammadu a nan babban birnin tarayya a Abuja, a nan unguwar Lube. Nan take dai matasa suka banka masa wuta bayan sun kashe shi. Dubbannin matasa a nan Lube da ke nan cikin babban birnin tarayya Abuja sun fusata yayin da suka banka ma wani ɗan bijilanti da ya ɓatanci ga fiyan halitta, wato Annabin Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Bayan ya ɓatancin dai, dubbannin matasan sun fusata ne suka kashe shi nan take, suka banka mai taya, suka ƙona shi da wuta. Kamar dai makamancin irin abin da ya faru a nan jihar Sokoto yayin da wata yarinya ta ɓatanci ga fiyan halitta. Masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin jin cikakkun rahotannin da game da irin yadda abin ya faru da kuma yadda fusatattun matasan suka fusata, da kuma irin kaɗan daga cikin furucin da wannan bijilantin ya yi da kuma dalilin da ya sa matasan suka banka masa wuta nan take. Masu sauraro, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan tasha tamu mai albarka, kafin mu gunduma gundanar rahotannin, muna so dan Allah da ku danna mana subscribe game da danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. Ga cikakkun rahotannin. Wasu matasa a ranar Asabar sun hallaka wani ɗan ƙungiyar bijilanti kan zargin kalaman ɓatanci ga fiyan halitta, wato Annabinmu Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, a babban birnin tarayya da ke nan birnin Abuja. An tattaro cewa an hallaka ɗan bijilantin ne a sashen 'yan tifa da ke kasuwar kayan itace a unguwar FAT, wato Fa Lugbe, kamar yadda jaridan Punch da kuma wasu shaidun gani da ido suka tabbatar mana. Wani mai idon shaida ya ce ɗan bijilantin musulmi ne kuma ya shahara da zagin manzon Allah, amma ya wani sabo ne a daren jiyan. Wato dai a daren jiya Juma'a ne wannan ɗan bijilantin ya yi wannan mummunan saɓon. Dama dai ya shahara gurin ɓatanci ga fiyan halitta, kuma dama dubbannin al'umma sun daɗe suna target ɗinsa. A riwayar da jaridar Daily Trust ta bayyana kan kalaman ɓatancin, sai ya gudu ya nemi mafaka a ofishin 'yan bijilanti da ke kasuwar da misalin ƙarfe 1 na rana. Wato dai a daidai lokacin da wato ya wannan aika-aika, nan take sai ya gudu ya garzaya ofishinsu na 'yan bijilanti domin ya samu mafaka. An tattaro cewa a wannan lokacin fusatattun matasa suka ƙure masa gudu, suka fito da shi ƙarfi da yaji daga cikin ofishin kuma suka kashe shi kai tsaye, daga baya suka ƙona gawar nashi. Duk dai irin yunkurin da wato 'yan uwan nasa na bijilanti domin su yi su ga sun bashi tsaro sakamakon su ƙwace shi daga hannun wa'innan fusatattun matasan a nan Lugbe da ke babban birnin tarayya Abuja, amma abin ya citira, sai da matasan suka ƙure masa gudu, suka tabbatar da cewa sun kashe shi, sannan daga bisani kuma suka ƙone shi kai tsaye. Wani ɗan kasuwa a wajen mai suna Halilu ya ce sunan mutumin Sumal Hundaru. Wannan ba shine karon farko da ya zagi Annabi ba, domin tabbas Sumal Hundaru ya daɗe yana yin ɓatanci ga fiyan halitta. Dama dubannin matasa sun daɗe a fusace suna target ɗinsa. Shaidan gani da idon, wato Halliru, ya ce cewa an damƙe shi ne yana ƙoƙarin sayan abinci a kasuwa da rana, saboda lokacin da ya ɓatancin babu mutane sosai a wajen, sai aka buga masa icce a kai, sai da aka ƙwace bindigar hannunsa suka lallasa shi. Daga baya suka masa jifa kafin ya gudu ofishin abokin aikinsa, sun gaza kare shi saboda adadin mutane da suka ƙure masa gudu. Shaidan gani da ido dai ya ce cewa wato Sumail Hundaru ba wannan ne karon farko da yake ɓatanci ga fiyan halitta ba, amma tabbas a daren ranar Juma'a yayin da suke wani rikici da wani hayaniya, yayin da ya wani mummunan furuci, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. A cikin ƙaramin furucin da ya wani furuci akan cewa ko da Annabi ne ya zo bai isa ya cece wannan bawan Allah daga hannunsa ba. Bayan ya yi wannan furucin, al'umma suka dan fara mai da hankalinsa kansa. Daga bisani bai da dare ba ya ƙara kamo wani gingin ɓatanci ga fiyayen halitta, wato Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wanda masu sauraro sai dai ku yaƙuri, domin ba za mu iya karanta muku irin abubuwan da ya faɗa ba ko kuma mu maimaita muku irin abin da ya faɗa, domin tabbas maimaita sabo sabo ne. Kuma kazalika duk wanda ya sake ya maimaita irin farcin da aka yi wa Annabinmu Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, duk da dai ya faɗa ne domin duniya su sani, amma mu a namu tunanin muna ganin shi ma ya aikata ba daidai ba. Lokacin da dai ya aikata wannan aika-aikan, nan take ya tafi gida sakamakon ba mutane da yawa a gurin. Sai.
Sai daga bisani, wato a daren yau da rana, da ranar Asabar kenan, da misalin ƙarfe 1 na rana, yayin da ya zo sayan abinci yana yunƙurin ya ci, nan take dai wasu fusatattun matasa suka zo, yayin da suka damƙe shi yana ƙoƙarin sayan abinci a kasuwa da rana, saboda lokacin da ya ɓatancin babu mutane sosai a wajen. Nan take dai matasan suka ɗauki itace suka buga masa a kai. Daga bisani suka ƙwace bindigan da yake hannunsa, suka lallasa shi, suka tabbatar da cewa ya mutu, ya daina motsi. Sun kashe shi kai tsaye ba tare da wata wata ba, sannan nan take suka ƙona gawarsa. A daidai lokacin da aka buga masa wannan itacen akai aka ƙwace bindigansa, sai ya samu nasarar tserewa daga hannun wa'innan fusatattun matasan. Nan take dai ya garzaya zuwa ofishinsu na nan bijilanti, wato nan da ke unguwar Lugbe ɗin a nan Tifa Garage da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Yan uwan nasa sun yi iya matuƙar yunƙuri domin su ga sun kare shi daga hannun wa'innan fusatattun matasan, wato yan uwan nasa yan bijilanti. Sakamakon matasan sun zo da yawa, haka zalika sai da suka fi ƙarfin yan bijilantin, suka kawo shi da ƙarfin dantse, yayin da suka tabbatar da cewa ya mutu. Daga bisani suka yi amfani da taya suka banka masa wuta a nan gaban ofishin yan bijilantin. Sai dai kuma wasu mutane sun ce cewa ba kashe suka yi halla'ira ba, domin mugun duka ya sha ya suma. Kan ya farfado dai sai dai ji wuta ne a jikinsa yana ciki lokacin da ya tashi yana yunƙurin tsira. Sai dai kuma wani rahoton ya ƙara da cewa 'yan sanda sun harbi mutum uku cikin matasan da suka aikata wannan aika-aikan. Sai dai kuma dubbannin al'umma, abin ya faru ne tun yau Asabar, tun ɗazun dai da misalin ƙarfe 1 na rana. Sakamakon musulmi ne dai ɓatancin aka kashe shi, yasa dai duniya bata ɗauki abin da wani muhimmanci ba. Amma dai da yake lokacin da aka aikata mummunan aika-aika, lokacin da Deborah ta aikata mummunan aika-aika kan fiyan halitta, matasa suka mata abubuwan da ya dace da ita ta aikata, nan take dai duniya ta ɗauka da kuma dubbannin al'umma. Amma sai dai ga wannan shiru kake ji. Haka zalika idan an ɗaura rahoton ma mutane ba su cika sharing ba domin dubbannin al'umma su gani. Tabbas dai dubannin matasa sun fusata, musamman ma a Ankara suke ganin duk wanda ya zagi fiyayyen halitta su ga sun ɗauki matakai nan take. Domin tabbas dubannin matasa fa sun sha alwashi akan cewa ko da kuwa za su ƙare da hukuncin da kotu za ta ringa yanke musu idan sun kashe wanda ya zagi fiyayyen halitta, suka ce su fa a shirye suke. Domin ko yau ko gobe ko nan da shekaru da dama ne, idan wani ya ɓatanci ga fiyayyen halitta, to fa tabbas sai fa an kashe, kamar yadda dubbannin matasa suke faɗa. Kuma kazalika Kur'anin mu ne ya ba mu dama akan cewa duk wanda ya zage fiyen halitta, wato Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, a kashe, a miƙa hukuma su kashe. To sakamakon mun fuskanci hukumar ba sa ɗaukan mataki da kuma hukuncin da ya dace, shi yasa dai dubbannin matasa suke ɗaukan hukunci a hannunsu. Domin mutane da dama sun daɗe suna ɓatanci ga fiyen halitta, musamman ma a nan jihar Kano, amma sai dai a kai su kotu, daga bisani kaga sun dawo cikin gari suna yawo tare da ku. Kuma kazalika idan ka taɓa su kai ƙaran kai kuma a hukunta ka. Shi yasa dai dubbannin al'umma suka fusata. Tun dai da lokacin da jaruman matasa a nan jihar Sokoto suka fara ƙona wacce ta ɓatanci da fiyen halitta, tun daga nan fa matasa su ma suka ci a shirye suke, duk wanda ya ɓatanci ga fiyen halitta nan take za su babbaka shi bayan sun kashe. A sauraro, abin tambayar a nan shine, shin a shirye kuke da idan an taɓa fiyen halitta Annabi Muhammadu ku ɗauki mataki, ko kuma a'a za ku garzaya ne gurin hukuma? Muna so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin.